Shugaba Trump na Amurka ya sanya wato ko kuma ya sauya sunan ma'aikatar tsaron ƙasar ta Pentagon. An cika kwanaki 700 da fara yaƙin Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar dakarun Congo da ma 'yan tawayen M23 sun aikata laifukan yaƙi. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wani umarni na sauya sunan ma'aikatar tsaron ƙasar ta Pentagon zuwa sashen yaƙi. A lokacin da yake jawabi a ofishinsa, shugaba Trump ya ce sauya sunan na yanzu shine mafi daidai ta la'akari da yadda duniya ta sauya da kuma ko kuma sauyin zai isar da wani saƙo ne na yin nasara. Kana sunan zai nuna irin ƙarfin da rundunar sojin ƙasar take da shi. A cewar sakataren harkokin tsaron ƙasar, gwamnatin Amurka na son nuna cewa tana yi da gaske wajen kare kanta. A yanzu dai shugaba Trump ya ce za su miƙa sauyin suna a gaban majalisar dokokin ƙasar idan akwai buƙatar ta amince da shi. A wani labarin kuma, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa za a gudanar da taron ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya na ƙungiyar G20 na baɗi a Amurka, duk da cewa ya yi watsi da makamancin wannan shiri a wa'adin mulkinsa na farko. A lokacin da yake zanta da manema labarai, shugaba Trump ya ce a daidai lokacin da ƙasarsa ke bikin cika shekaru wato 250, Amurkan za ta yi karamci wajen karɓar bakuncin taron G20 a karon farko cikin kusan shekaru 20. Shugaban na Amurka ya kuma ce yana maraba da shugabannin Rasha da kuma China a taron na G20 na shekarar 2026. An dai tsara gudanar da taron G20 na bana a birnin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu a ranakun 22 da kuma 23 ga watan Nuwamba. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Isra'ilawa da dama ne suka gudanar da zanga-zanga a sassan Isra'ila yayin da aka cika kwanaki 700 da fara yaƙin Gaza. Akalla mutane 1,200 ne aka kashe a harin da ƙungiyar Hamas ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023, yayin da aka yi garkuwa da wasu 250 a matsayin fursunonin yaƙi. Tuni dai iyalan waɗanda aka kama ke ci gaba da matsa lamba ga Prime Minister Benjamin Netanyahu kan ya amince da zamar yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin tare da amso waɗanda Hamas ke ci gaba da tsarewa. Yayin da zanga-zangar ke ƙara ƙamari a makonnin baya-bayan nan, da dama na nuna adawarsa ko kuma na nuna adawar su ga matakin ƙasar na ƙwace iko da zirin Gaza. Wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi nuni da cewa akwai yiwuwar a iya samun dakarun Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma 'yan tawayen M23 da laifin aikata laifukan yaƙi. Rahoton ya gano irin tarin laifukan take haƙƙin bil'adama da dukkanin ɓangarorin suka aikata a rikicin gabashin Congon. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana laifukan da laifin wato ya da aka zayyana dalla-dalla a cikin rahoton a matsayin abin tashin hankali. Wannan dai shine karon farko da rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ayyana cin zarafi a Congo a matsayin laifukan yaƙi. Rahoton ya ce 'yan tawayen M23 sun azabtar da mutane tare da ɓatar da wasu, yayin da suka riƙa ɗaukar yara a matsayin mayakansu. A cewar rahoton, ƙungiyar ta kuma ci zarafin mutane ta hanyar yin fyaɗe, musamman ma ga mata. To labaran kenan, yanzu kuma sai shirinmu na sharhunan bayan labarai tare da Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. A cikin shirin na yau za ku ji cewa ofisoshin jakadancin Najeriya sama da 100 ne ke fuskantar barazanar rufewa a ƙetare sakamakon rashin kuɗin gudanarwa. Su ko iyayen yara a dai Najeriya kokawa suke da ƙarin tsadar rayuwa a daidai lokacin da ɗalibai ke shirin koma makaranta a mako mai kamawa. Ita ko gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar yunƙuri ta na tallafa marasa galihun ƙasar da ke karkara da makamashin lantarki mai amfani da hasken rana.
Sannan kuma a gefe guda ta ƙudura niyyar faɗakar da al'umma hanyoyin kula da zirga-zirga ababen hawa don takaita haɗura. Za ku ji shirin da ƙungiyar tarayyar Turai ke yi na takaita kwararar matasan Afirka zuwa nahiyar ba bisa ƙa'ida ba. Idan muka je Habasha kuwa, za ku ji nasarar da ƙasar ta yi wajen dasa itatuwa kusan biliyan 40 don yaƙi da kwararar hamada da kuma zaizayar ƙasa. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, zan gabatar da shirin na wannan lokaci.
Yawan sani na waƙe a bar yabo a bar so gurin kowa rediyo ta Jamani.
Farawa da martanin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi kan ƙalubalen da ofisoshin jakadancinta na ƙasashen waje ke fuskanta bayan barazanar fitar da ma'aikatan daga gidajen da suke zaune saboda gaza biyan kuɗin haya, lamarin da ke shafar martabar Najeriya a ƙasashen waje. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ofisoshin jakadancin Najeriya guda 109 da ke ƙasashen waje sun shiga hali na taskune sakamakon matsaloli na rashin aiki musu da kuɗaɗen gudanarwa, kama daga riƙe albashin ma'aikata da alawus alawus ya zuwa sauran ayyukan yau da kullum da ke neman tsayawa cik. Ta kai ga gaza biyan kuɗaɗen haya na ofisoshin jakadancin Najeriya da ke ƙasashen waje, wannan ya sanya su fuskantar barazanar korarsu daga gine-ginen da suka ɗauka haya a ƙasashen ƙetare. Ko ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya, wacce hurumi ne nata na irin waɗannan al'amurra, tana sane da halin da ake ciki? Ambasada Yusuf Maitama Tuggar shine ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya.
Muna sane kuma an riga an tutura kuɗaɗe yanzu haka. Babban matsala shine ana tantancewa, saboda akwai ma'aikata da suke sun kusa ritaya sun zo da takardunsu wasu na bogi, suna cewa suna bin bashi ofisoshin jakadanci inda suka yi aiki. A ce mutum ɗaya ya ce ya zo yana bin dala 200,000 ba shi kaɗai. To akwai irin wannan da dama. Saboda haka kuɗaɗe shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da izinin a sake su a tuttura domin a biya basussuka, amma sai an tantance, sai an tabbatar da cewa wannan basussukan sahihan basuka ne, ba kawai za a ɗebi kuɗi a bayar ba.
Tuni ƙwararru a fannin diflomasiyya ke bayyana damuwa akan irin wannan hali da ofisoshin jakadancin Najeriya ke ciki. Ambasada Suleiman Ɗahiru tsohon jakadan Najeriya ne a ƙasashe da dama.
Dangantaka da ƙasashen waje ba wai ya dami wannan gwamnatin ba ne. Da gwamnati sun samu kuɗin da za su naɗa jakadu, za a gyaggyara embassies namu a ƙasashen waje. Ana maganan wai babu kuɗi a ƙasar nan. Wallahi ina faɗa maka akwai kuɗi a ƙasar nan. Abin da yake faruwa shine ana amfani da kuɗi a wuraren da ba su kamata ba. Kana representing Nigeria abroad. Ba a baka kokobo ba. A ina za ka samu kuɗin da za ka ci abinci?
Duk da alkawari na ɗaukan mataki, ƙwararru irin su Malam Hassan Sardauna da ke sharhi akan al'amuran yau da kullum ya bayyana yadda lamarin ke shafar mutuncin Najeriya a ƙasashen ƙetare.
Abin da ya kai a ce maka fara maganan koron a gidajen da suke haya na jakadanci a wasu ƙasashe, to al'amarin ya kai intaha. Abin kunya ne duk girman da muke da shi a ce mun kasa, zubar da mutunci ne da kimar Najeriya a idon duniya.
Tun shekara ta 2024 ne dai Najeriya ta maido da jakadunta da ke ƙasashen waje ba tare da naɗa wasu sabbi ba, bisa dalilan da takan danganta na rashin isassun kuɗaɗen da za a tura sabbin jakadun. Wannan ya sanya Najeriya fuskantar koma baya a fannin diplomasiya tsakanin ƙasashen duniya. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda iyayen yara ke kokawa da ƙarin tsadar rayuwa a daidai lokacin da ɗalibai ke shirin komawa makaranta a mako mai kamawa bayan kammala dogon hutun ƙarshen zangon karatu. Babbar matsalar da ta tsaya a zukatan iyayen ita ce ta tsadar kayan karatu irin su littattafai da kuma kuɗin makaranta. Wakilinmu na Kaduna, Ibrahim Yakubu, ya aiko mana da rahoto a kai.
Kuɗin wancan tam ɗin ma da ya ƙare, wallahi ban gama biya ba. To yanzu kuma ga sabon tam za a zo, sannan ga littattafai.
Mu iyaye muna kokawa da wannan yanayin domin ga tsadan kuɗin makaranta, ga tsadan kuɗin littattafai, ga tsadan siyan kayan uniform ɗan yara, sannan kuma ga tsadan zuwa kasuwa ka siya irin takalman da yara za su sa a je makaranta da shi.
Wasu daga cikin iyayen yara kenan a Najeriya da ke kokawa dangane da yanayin hauhawar farashin kayayyakin littattafan karatu da kuɗin makaranta.
Tare ma da sauran ɗawainiyar da ya shafi ilimin 'ya'yansu a wannan zangon, wanda ke zama ta barazana ga ci gaban ilimin yara. Abun kuma da ya sanya hatta dai waɗanda suka ziyarci kasuwannin don sanin farashin kayayyakin karatun ke ƙara faɗawa cikin wani hali a gami da rashin sanin makomar ilimin yaransu. Wannan kuma na zuwa ne daidai lokacin da ɗaukacin makarantun firamare da sakandare ke kammala dogon hutu da suke komawa karatu a wannan makon, a cewar dai Comrade Suleiman Abdulaziz, wani mazaunin Kaduna da ke da yara uku a makaranta.
A kasuwa kayayyakin sun yi tashin gwauron zabo. Na zagaya ta ko ina, dole dai in saya a haka. Sannan kuma babban abin takaici, takaddun karatun nan na yara wanda yau in suka gama karatu da su suna tsallake ajin kannansu ma ba za su iya yin amfani da su ba. Yanzu in ka je gidana za ka samu tarin takaddu.
A wannan karan da ya baya ga batun kayayyakin karatu, tsadar motocin sufuri na ɗaukar ɗalibai wajen zuwa makarantun jeka ka dawo na ci gaba da zama wata babbar barazana a sakamakon karewar darajar kuɗin Najeriya, musamman ma dai wajen farashin man fetur, abin da ya sanya iyaye irin su Alhaji Aminu Dan Alhaji ke cewa.
Hankali na yana tashe akan me ya kamata idan ba yarinya ɗaya bace ko mutum ɗaya ba ne muke karatu. Wannan matsala ce da ta zama gidan kowa da ita.
Yayin da kasuwa ta buɗe masu da littattafai da takalma da sabbin kayayyakin sanya a wannan lokacin, wani bincike ya yi nuna cewa tsadar makarantun yara masu buƙata ta musamman da kayayyakin karatu ya fi kowanne, musamman ma dai masu lalurar gani da zabiya. Na ji ta bakin ɗaya daga cikin masu makarantun a nan Kaduna, ko a wannan shirin akwai wani yunkuri da suke na ƙara kuɗin makaranta, inda Comrade Dahiru Abdullahi Mai Dace ke cewa.
Mu dai a namu ɓarayin ba mu ƙarin ko da ₦10 ba na kuɗin makaranta, kuma a shirye muke kamar yadda muke gani a kafafen yada labarai, musamman gwamnatin jiha da tarayya sukan ma shi kanshi tsarin ilimi sabon fasali. To insha Allah kuma mu dai a mazauninmu na makarantu masu zaman kansu za mu ci gaba da bin wannan dokoki na gwamnatin jiha mu ta Kaduna da kuma gwamnatin tarayya.
A nata ɓangaren da gwamnatin jihar Kaduna na shirin dawowa da karatu ranar Juma'a da tsohuwar gwamnatin Malam Nasir El Rufai ta dakatar domin dai fara da ilimin ƙananan yara kamar yadda yake gudana a sauran makarantun faɗin jihar. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
Ita kuwa gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar wata gidauniya ta kaddamar mai taken arzikin haske da ke da nufin ƙarfafa samar da makamashin lantarki mai amfani da hasken rana ga marasa galihu daga cikin al'ummar ƙasar da ke karkara, tare da sauƙaƙa ƙalubalen sauyin yanayi da ake fuskanta a wannan zamani. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ci gaban labarin.
A jamhuriyar Nijar da duk da ƙoƙarin da gwamnatin ke yi, wani kaso mai yawa na al'ummar ƙasar da musamman ma mazauna karkara na ci gaba da zama ba tare da wutar lantarki ba. Sai dai ana ganin ta hanyar damar kaddamar da wannan asusu, ƙasar ta ɗauki wani muhimmin mataki na tallafawa kamfanoni na ƙasar domin faɗaɗa aikinsu. Ganin wannan tsari zai ba da damar bullo da wasu hanyoyi na ƙarfafa gwiwa domin tabbatar da an isar da kayan samar da wutar lantarki ta hanyar amfani da hasken rana a duk faɗin ƙasar ta Nijar. Farfesa Amadu Hauwa ita ce ministar kula da harkokin makamashi ta jamhuriyar Nijar.
Cet outil est conçu pour faciliter l'accès à l'énergie solaire hors réseau pour les ménages dans les usages productifs, promouvoir des solutions qui sont propres et efficaces, adaptées aux réalités locales, stimuler le développement d'un marché énergétique durable, inclusif et compétitif.
Ta ce, wannan tsari an ɗauke shi ne domin samar da wutar lantarki ta amfani da hasken rana a duk inda babu wutar lantarki. Hanya ce ta walwale matsalolin mutanen karkara domin su ma su san cewa ana yi da su. Sannan zai sa a bunƙasa kasuwanci na kayayyakin wutar lantarki da hasken rana, ta yadda 'yan kasuwa na cikin gida za su samu kwangiloli da ƙungiyoyi masu zaman kansu, sannan hanya ce kuma ta tallafawa sana'o'in da mata ke yi don ba su ƙwarin gwiwa.
Soutenir les entreprises, les ONG et en particulier les initiatives portées par des femmes.
Shi dai makamashi na wutar lantarki babu makawa ita ce madogara ta ci gaban kowace ƙasa, kuma ganin cewa ƙalubalen da za a fuskanta ta fuskar samar da makamashin na da yawan gaske. Nijar ta himmatu tare da tallafi na Bankin Duniya wajen dawo da cikakken 'yancinta na makamashi ta yadda za ta isar da shi ga al'umma ta sauran yankunan ƙasar da ba su da wutar lantarki domin su samu damar gudanar da nasu ayyuka na kasuwanci, wanda ta haka ne za su yaƙi talauci da inganta tasu rayuwa. Madam Sido Maryama ita ce babbar daraktar wannan tsari na Onarsol da ke tafiyar da wannan asusu.
Trois de ces projets, objet de notre rencontre d'aujourd'hui,
Ta ce, waɗannan tsare-tsare har guda uku da muke magana a kansu. Manufar ita ce ba ma wai ma'aikatu kamar gidajen asibitoci da makarantu kimanin 600 da tsarin zai shafa ba. Za a samu kuma isar da kayayyakin da za su ba da damar gudanar da ƙananan kasuwanci har ma da bayar da gudunmuwa wajen samarwa magidanta ingantattun na'urori na samar da wutar lantarki domin ƙara samun damar shiga yankuna da ke nesa inda babu wutar lantarki.
En zone non connectée au réseau.
A jamhuriyar Nijar dai akwai masu kamfanonin sayar da kayayyaki na wutar lantarki, inda kuma suke aiki da injiniyoyi daban-daban da ke zuwa a wurare suna haɗawa mutane, kuma da dama daga cikinsu sun nuna gamsuwarsu tare da jiran ganin wannan tsari ya dama da su. Malam Zabairu injiniya ne Da ake kira gida-gida har ma ƙauyuka na birnin Yamai, yana zuwa yana haɗa kayan wutar lantarki da hasken rana.
To wallahi arzikin hasken nan mun sa hannu biyu mun karɓa, don saboda gaskiya Nijar tabarakallah masha Allah, Nijar ƙasa ce mai albarka, kuma Nijar Allah ya arzike ta da arzikin haske na rana. Ka ɗauka tun daga Bilma zuwa har Ayorou a Nijar babu inda zaka ce ba za ka samu rana ba. Duk inda za a kai shi yan Nijar su yi ƙoƙari da Allah su daure su kula su tuna su ma da gwamnati ya tuna da su ya samu ya taimaka su ma su samu nasu taimako su sa su kula da shi.
A cewar wakilin Bankin Duniya a ƙasar ta Nijar, wannan matakin farko ne da aka ƙaddamar daga cikin matakai uku da tsarin ya kumsa, inda ya ce sauran matakai biyu da suka rage za su ba da damar tattara kuɗaɗe kimanin miliyan 300,000 na sefa nan zuwa shekara ta 2030, wanda burin na gaba ɗaya shine na samar wa iyalai 200,000 kayayyakin samar da wutar lantarki da hasken rana, wanda idan aka kiyasta zai shafi kimanin mutane miliyan 7 a faɗin ƙasar ta Nijar, birni da ƙauyuka. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a dai Nijar ɗin hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta bujiro da wata dabara faɗakar da matuƙa ababen hawa a wannan lokaci na damuna wanda ke zama mafi haɗari sakamakon yanayin da hanyoyin ƙasar ke ciki. Ana dai amfani da wayar salula hannun jama'a wajen aika musu saƙonnin faɗakarwar, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton wakilinmu Isuhu Mamman.
Hukumar Anisar, Agence Nigérienne de Sécurité Routière, wata cibiya ce ta gwamnati ta bullo da wata sabuwar dabara ta jan hankalin al'umma wajen mutunta dokokin zirga-zirga ta hanyar aikawa da saƙonni ga wayoyin tafi da gidanka. Matakin da ake ganin zai taimakawa sosai ga rage haɗurra a kan hanyoyin ƙasar. Idan aka yi la'akari da adadin haɗurran da ake samu a makamancin wannan lokacin na damina, inda sau tari ake samun direbobi imma na motoci ne manya ko ƙanana ko kuma masu babura ke ganganci, kamar yadda wannan fasinjan ke cewa.
Abubuwan da duk ke kawo wannan hatsururruka na bisa hanya, ni sai in ce ganganci. Domin wannan abin ba shine faro ba, ka ga mai mota ko ɗan kar guda ne haka suke in sun taho. Ko ka zo ka isko kwalta ta fashe, ga rami tsakiyar kwalta, bai iya hankurin shiga ramin nan shi rage shiga ramin nan, sai ga ya kewayo ya saki hannu ne ya taho. To in wani ya taho guda ne, kaga take shi na zai.
Babu shakka wannan matakin dai na zaman bakon abu, duk da cewar dai hukumar ta jima tana wayar da kawunan al'umma musamman matuƙa ababen hawa. Sai dai kuma ana sa ran wannan sabon tsarin zai iya yin tasiri sosai, in ji Alhaji Maniru Lawali, jami'i a ofishin ministan sufuri na ƙasa.
To lalle wannan tunani ne suka yi wanda zai ƙayatar sosai da sosai. Wannan message sample da suke yi. Mutane da yawa yanzu ana da salula. Ko kai baka iya salula ba, ka iya ba karanta karatu, in ka ga message ya faɗo akwai a gidanka akwai ɗan lakwal. Kana da ɗa ko ɗiya wanda suka yi lakwal ko kuma wani ƙane zai iya karanta ma ya baka bayanin abin da ake nihi. Kuma abu ne wanda mu da kanmu muna ankuraje su da wannan abu. Dama suna yi, ka san kusan shekara guda ko shekara 2 sun fara huta sur terrain, suna zuwa ƙauyuka ƙauyuka kamar gundumai gundumai cikin ƙasa, suna bai mutane gargaɗi, suna waye musu kai saman abin da ya shahi zirga-zirga. Suna gangama 'yan kabu-kabu ne da direbobin mota dizinaf da 'yan adaidaita, duka ana gangama su cikin wata komin komin suna yin wannan.
Ko da yake ƙungiyoyin direbobin motocin sufurin na ganin matakin a matsayin wani kwarin gwiwa da suka samu baya ga aikin faɗakarwa da suke yi wa takwarorinsu direbobi, a cewar Lawali Aula, magatakardar wata ƙungiyar direbobin motocin sufuri a matakin jihar Tawa.
Abu na wanda muna yin shi a ko da yaushe, sai kuma yanzu gashi mun ƙara samun ƙwarin gwiwa ya to daga wata society a Niger. Duka lokaci mu muna cikin sensibilisation ga 'yan uwa abokan aiki da cewar duka irin wanga lokaci ya kama a zan hattara. A motocin da aka yi na yanzu ma akwai waɗanda in ana ruwa to birkin su ma bai zama isasshe, saboda haka sai a yi takatsantsan ƙwarai.
Duk da hakan dai ana samun ɗaiɗaiku daga cikin direbobin da ke yin biris da dokokin tuƙi. To amma ga Malam Bashir, wani fasinja, akwai buƙatar gwamnatin ta ɗau mataki akan masu karya dokokin tuƙi a ƙasar da ke fuskantar dubban mace-mace kowace shekara sakamakon haɗurran kan hanya.
Muna neman alhurma ga gwamnati ta ɗauki mataki akan waɗanga masu matsaloli, waɗanga direbobi, hatta na kar ne, hatta na telam ne, hatta na cikin masu tuƙin personal ne mota, domin rayuwa duk guda ce.
Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
To a nan kuma ƙungiyar tarayyar Turai da haɗin gwiwar ƙasar Senegal har ma da wasu ƙungiyoyin cikin gida ta ƙaddamar da wasu jerin shirye-shirye don rage kwararar da matasan nahiyar Afirka ke yi zuwa Turai ba bisa ƙa'ida ba, wanda masana ke kallo a matsayin wata mafita kaifiyan. Alamin Suleiman Muhammad ya aiko mana da rahoto.
A kowace shekara dubban matasa daga sassan nahiyar Afirka na barin ƙasashensu tare da bi cikin ƙasar Senegal ta hanya mai haɗari a cikin teku domin shiga ƙasashen Turai da nufin nemo rayuwa mai daɗi saɓanin wadda suke ganin suna ciki ta talauci da yunwa.
Sharif Saleh wani matashi ne mai gwagwarmayar yaƙi da kwararar matasa zuwa ƙasashen Turai, ya min bayanin dalilin fitar matasan nahiyar.